Taro na yau, don haka za mu sake komawa ga ɗaya daga na hukumar kidaya jama'a ta ƙasa mai wakiltar ƙasa na jihar Katsina, Alhaji Bala Mai Ruwa, wanda kusan daga baya ne.
Assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan kidayar jama'a ta ƙasa mai wakiltar jihar Katsina a Abuja, Injiniya Bala Almubanyi, Fellow, Nigerian Society of Engineers, masu gudanar da wannan aiki tun daga waɗanda suka ba da horaswa da kuma su jami'ai na wanda za su gudanar da wannan gwajin ƙidaya, assalamu alaikum. A makasudin wannan taro shine maganan training, kuma an riga an yi training ɗin nan wanda ya hada da kontrololi na ƙananan hukumomi 34 na wannan jihar. Su muka mun horar da su na kwana 4. Daga nan kuma muka ci gaba da horar da jami'an da za su gudanar da wannan gwaji na kidaya. Babban dalilin yin wannan shine domin a gwada wayannan gundumomi da aka shata, a ga yaya suke, a ga kuma na'urar da za a yi amfani da ita a kidaya mai zuwa ta ƙasa, ita ma a ga yaya take aikinta yake. Daga nan kuma a ga yadda al'umma za su ba da goyon baya. Shi yasa muka kira 'yan jarida domin su ga abin da ake yi, kuma muna sa ran za a shaida ma al'umma ga baki guda ta jiha ga wannan aikin da za a yi a wayannan ƙananan hukumomi guda huɗu, waɗanda suka hada da Daura, Zango, Charanchi da Matazu. Abin lura a nan, kowane senatorial district an taɓa shi. Daura Senatorial District an ɗauki Daura da Zango. Katsina Senatorial District an ɗauki Charanchi. Funtua Senatorial District an ɗauki Matazu. Da yake ƙasa ɗaya ce kuma al'umma ɗaya, yawanci duk abin da muka gani a wayannan ƙananan hukumomi kamar irin shi ne za a samu a sauran ƙananan hukumomin. Da wannan bayani nake mana fatan Allah ya sa a yi aikin nan lafiya, Allah ya sa kuma a gama aikin nan lafiya, Allah ya sa kuma a samu gagarumin nasara a wannan aiki. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma darakta da jihar Katsina na hukumar kidaya ta ƙasa, masu girma participants na wannan training, enumerators, supervisors, gentlemen of the press, assalamu alaikum. A shekarun baya, precisely aka magana shekara 6 ta wuce, aka fara demarcation na shirin ƙidaya mai zuwa ta ƙasa. Aka fara tun daga Funtuwa Local Government, muka fara a jihar Katsina, har aka zo aka kammala a ƙasar local government 34. Haka kuma a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, cikin ƙananan hukumomi 774, an riga an gama demarcation, ƙwara biyu ne kawai ake cikin yi, kuma da yardar Allah nan cikin 'yan kwanakin da za a kammala su. Kamar yadda aka saba, ƙidaya tana buƙatar shirye-shirye da dama. Shi demarcation da aka gama shi ne fi yawa, kuma kusan shi ne ginshiƙin na ƙidaya. To, demarcation da aka yi, akwai buƙatar a bincika, a tabbatar, a gwada a ga shin abin da aka yi ɗin nan ya yi daidai da yadda ake buƙata. Saboda shi ne ake yin gwaji. Kwanakin baya mun yi gwaji na pretest ake cewa na farko. Yanzu pretest na biyu ne Za a shiga, shi yasa ake wannan training din na ma'aikatan da su yi wannan aiki. Wannan pretest na biyu ya haɗa da ƙananan hukumomi guda huɗu a kowace jiha ta Najeriya. A munan jihar Katsina an ɗauki Charanchi da Daura da Matazu da kuma Zango Local Government. Kowace ƙaramar hukuma za a ɗauki gunduma guda uku ta ƙidaya. Za a je a yi wannan gwaji da wannan gundumomi guda uku uku. Aikin da aka tara ko yanzu shine a koya muku yadda za a yi wannan gwaji. Wannan gwaji zai ɗauki kwana 10 ana yin shi. Insha Allah Asabar mai zuwa za a fara. Tuni mun sanar da mai girma gwamna da gwamnatin jihar Katsina cewa za a yi wannan aiki. Muna neman gudunmuwa kamar yadda aka saba ta wajen taimaka ma ma'aikata da wajen kwana da sauran logistics na wannan aiki, musamman kuma yadda za a tallafa wajen security ɗinsu. Kuma muka nemi gwamnati a ƙara faɗakar da mutane akan aikin da za a yi saboda su ba da haɗin kai. Shekarun na baya da suka gabata mun samu haɗin kai daga mutanen jihar Katsina ƙwarai da gaske. Su ra'awar duka jihar da muka yi kabarin ba inda muka samu wanda ba su ba da haɗin kai ba. Saboda haka ba mu zaton wani abu wanda ba zai kasance da muke zato ba. Duk da haka mun sanar da hukuma da wajen jiha da wajen ƙananan hukumomi da masarautu da sauran al'umma. Za ku je wannan aiki na kishin ƙasa ne, a ƙasa ake yi ma, kuma kuna da goyon bayan gwamnatin tarayya, kuna da goyon bayan gwamnatin jihar Katsina, kuna da goyon bayan ƙananan hukumomi da sarakunan baki ɗaya, za ku samu haɗin kai. Ina muku addu'a Allah sa a yi lafiya a dawo lafiya. Allah ba mu nasarar wannan aiki. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.